Samawati wal ardi zuwa sura, to yana tsaya ma madadin kayi qiyamul layl. Sannan ko me zaka roƙa ka karanto wayannan aya, Allah na karɓa. In baka ma iya ka karanto, ka sa rabbanoni guda biyar a ciki, ko da ya rabbana ya rabbana ko kuma rabbana rabbana sau biyar tukuna ka ambaci abin da kake so. Allah ya da ana dacewa kamar yadda malamai suka amfana. Na'am.
ربنا وآتنا ما وعدتنا
Ya Allah, muna roƙonka, wa atina, ka ba mu, ma wa'adtana, abin da kai muna alƙawari akan harasa na manzanninka. Shi Allah ba mai saba alƙawari ba ne. Abin da ya ce zai baka ya baka. Ai ka san tun da ya bari ka zo duniya, ya invite ka zuwa duniya, ya ɗauki ciyarwa ka ma min dabatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Amma duk da haka in ka tashi kana Allah ka ba mu abin da za mu ci mu sha mu yi ibada, Allah ka ba mu kaza, Allah ka ba mu kaza, ko ba haka ba? Tare da cewa ba zai hana ka ba ne, zai baka ne. To haka ake so ka roƙi Allah ya baka. Kaka gwada kai ka isa, ya baka. Ko ka gwada ka isa, amma kun gamu da shi ya gwada maka shine isasshe ba kai ba. Na'am. To abinda muka Allah, abinda kai alƙawari zaka ba mu, ka kai muna alƙawari akan harasan manzanninka, Allah ka sadar da mu da shi na rahama da falala, Allah ka ba mu. Na'am.
ولا تخزنا يوم القيامة.
Ya Allah, muna roƙonka ka tozartar da mu, ka wulaƙantar da mu ranar tashin alkiyama.
إنك لا
Domin kai lalle la tukhliful mi'ad, kai ba mai saba alƙawari ba ne, ba ka saba alƙawari. Kuma kayi alƙawari an yi tashin kiyama, tunda an yi tashin kiyama, abin da ke cikin tashin kiyaman nan duka an yi shi. Na'am.
فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى.
Na'am.
بعضكم من بعض، فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب.
Na'am. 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 Fastajaba lahum, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓa musu abin da suka roƙa duka. Ubangijinsu ya karɓa musu. Ya ce ne bi anni la udi'u amala amilin, cewa ni ban tozartar da aikin mai aiki minkum daga cikin ku, duk wanda ya wani aikin kirki a cikin ku, min zakarin aw unsa.
A to gashi kuma ana cikin karatun Alkur'ani. To shi ke Halifa ya ce na ku.
Na'am. Fastajaba lahum. Nan da nan sai Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓa musu abin da suka roƙa, addu'o'in da suka jero suka yi duka sai Allah ya karɓa musu. Ya anni la udhi'u amala amilin, da cewa ni ban tozarta aikin mai aiki minkum a cikin ku, duk wani wanda ya aiki na gari ban tozarta shi, min zakarin aw unsa, namiji ne ko na mace ne, ba a min ba da sashen kuma a cikin sashi, duka ban tozartawa. Na'am. An ce wannan maganan sai da tuna Salma radiyallahu anha ita take ta yi faɗi wa Ummu Salma, ita ta faɗi ta yi magana da manzo Allah cewa ita tun da aka yi hijira fa, ko kuma tun cikin waɗanda suka muhajiri da suka yi, bata ji ana ambaton mata ba cikin ayyukan kirki, sai ana lissafa maza zalla. Shine da wannan aya zai zo shi aka sussurka, aka ce min zakarin wa unsa ba'adukum min ba'd. An gane ku, don su ma dai su ji sun shiga ciki, alhali kuma nasu suratul nisa'i ma da kanshi yana zuwa. Na'am.
والذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم.
Allah tabaraka ta'ala ya ce fallazina, lalle wayannan da hajaru suka yi hijira, ai ta ji gashi an fara. Na'am. Min Makkata ila Madina, daga Makka zuwa Madina.
وأخرجوا من ديارهم.
Wato aka fitar da su daga gidajensu. Na'am.
وأوذوا في سبيلي.
Kuma aka cuce su saboda addinin Allah, aka cutar da su saboda ɗaukaka addinin Allah. Wayansu an dame su kan hanya, wayansu ma da za su tafi an ƙwace dukiyansu, wayansu kuma sun fita ne ba su ɗauki komai ba, haka nan suka fita. Kuma da aka yi fatu Makkata ba a mayar musu da kayansu ba.
An fahimta ku? To an cutar da su, an cuce su saboda hanyar Allah. Na'am.
وقاتلوا وقتلوا.
Kuma suka yi yaƙi saboda ɗaukaka addinin Allah, wa kutilu, kuma aka kakkashe wa'yansu su duka saboda ɗaukaka addinin Allah. To su duka Allah ya gama su duka, ya yi musu kuɗin goro da cewa lau kaffiran na anhum sayyi'atin, da sannu za mu kafarta musu, za mu kankare musu kurakuran da suka yi duka, mu suturta shi da gafara na. Na'am.
ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها
Kuma za mu shigar da su aljannatai wanda al'anharu, ƙoramu, ta jiri take gudana, min tahtiha, ƙarƙashin benayenta. Na'am. Ya ce sawaban, wannan ko sakamako ne, an gane ko, sakamako ne min indillahi, daga Allah Tabaraka wa ta'ala, shi zai musu wannan sakamakon.
ثوابا من عند الله.
Na'am.
والله عنده حسن الثواب.
Wallahu inda husnul sawab, husnul sawab, kyakkyawan sakamako wurin Allah yake, ya tabbata wurin Allah. Na'am.
لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد، متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد.
Na'am.
لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد.
To wannan Allah yana magana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cewa la yaghurrannaka taqallubul ladzina kafaru. Wato taqallubul ladzina kafaru, jujjuyawan wayannan da suka kafurta, tasarrufin su a ban kasa, kana ganin suna kai kawo fil bilada, a cikin garuruka, bitijarati, da kasuwanci da suke, wal kasab, da wani aiki aikacin jiniya da kuke ganin suna yin nan, wannan kar ya ruɗe ka. Ana magana da mu duka ne. Dama shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba abin duniya da ke ruɗan shi, ba abin da wani mutum ke yi ya ruɗe shi, shi ya nufaci Allah. Amma wannan maganan mu ake yi ma wa'azi, domin zaka ga kamar kusan dukiya da arziki da fawa yana hannunsu. Ko da yake wurin fawa akwai magana, wurin fawa mu muka yi sako-sako. Da a ce muna riƙe da yanda sahabbai suka jero tun farko, fawa na hannunsu, da har yanzu fawa na hannunmu, mu muka yi sako-sako. Malamai na gwada da ai yanzu Yahudawa har yanzu suna da shugaba ɗaya, haka nan ne ko? Nasara har yanzu suna da paparoman ɗaya. To na musulmi wane ne? In an wannan ya fito ku ce a, in wannan ya fito ku ce a, na musulmi wane ne? Mu ya kamata muna da shugaba ɗaya, ko da mun sassaba, ya zama na muna da shugaba ɗaya wanda in muka shi ne muke kai shawarwarin mu wurin shi, ya zama na shine jagora kawai. Abin da aka yi zamanin sahabbai kenan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine shugaba kawai, sai in ba shi na halifan shi shine shugaba kawai. Duk tsoron su ake yi, Roman da waye masu ƙarfi duk tsoron su suke yi. To mu an ki bari mun shugaba ɗaya. Wani mutum daga Najeriya, wani lokaci Papa Roman ya zo Najeriya, lokacin muna Lagos. Da Papa Roman ya zo Najeriya, shi wani malam Bahaushe ya tashi yana zage-zage, ce ya ce wai musulmai munafukai, wai gashi nan halifan Annabi Isa kenan, gashi nan ya zo. In an ce Shehu Ibrahim ne halifan manzon Allah, kun ce a to kuka muna halifan manzon Allah, muna jiran ku, ku fito mana da halifan manzon Allah don uban ku. Ya ta mugun magana fa, saboda abin ya husata shi, ya ba shi haushi. Lokacin da aka ce Papa Roma ya zo, har ya kisi ƙasar Najeriya don ya sa musu albarka. Amma kowane shugaba ya fito ya jagoranci musulmi, in ya fito shi kaga waɗansu musulman sun ce ba shi ba ne, kuma sun kasa cire kowa ne. An fahimta ko? Na'am. Abin da ya kawo mana rauni kenan, da in ba haka ba da mu ma su ba su. Na'am.
متاع قليل.
Wannan abin da ka gani suna yi na jin daɗi da arzikin da suka samu nan, jin daɗi ne kaɗan na duniya, ɗan ƙanƙani, kuma ƙarshenta zai ƙare ne kawai.
ثم مأواهم جهنم.
Ko kuma ma shi ya ƙare ya bar abin, waɗansu kuma su yi fatakali, su yi fataka da shi. Na'am.
ثم مأواهم جهنم.
Sannan kuma makomansu jahannama, shine jahannama wa bisal mahadin. Ko makoma ya zama jahannama, to makoma ya yi muni. Allah kiyaye. Na'am.
لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله خير للأبرار.
Na'am. Na'am.
لكن الذين اتقوا ربهم
Sai dai ya Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce sai dai allazina taqaw rabbahum, sai dai waɗanda suka ji tsoron ubangijinsu, suka ji tsoron saba mishi, suka bi umurnin shi, to su dai suna da jannatun, aljannatai, wanda al'anhar, ƙoramu, tajri, take gudana, min tahti, alƙarƙashin benayenta. Na'am.
خالدين فيها.
Kuma za a ƙaddara musu dawwama a ciki. Na'am.
نزلا.
Wannan nuzulan wato gara ne na baƙi, gara ne na baƙi, wato liyafa ne za a shirya musu, shine wannan nuzulan nan masauki ne wanda an shirya.
من الله.
Lalle kuwa abin da ke wurin Allah Khairun shi yafi alkhairi lil abrar, ga bayan Allah na gari.
الله خير للأبرار.
An gane ko? Daga abin duniya. Shi ne na wurin abin da ke wurin Allah, kowane abu ne shi ya fi musu amfani daga abin duniya. An fahimta ko? Wannan ne yake mai karewa. Na'am.
وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب.
Na'am. Na'am. Wa inna min ahli alkitab, lalle daga cikin ma'abota littafi. Na'am.
لمن يؤمن بالله
Da man yu'minu billahi, akwai waɗanda suka yi imani da Allah bayan sun yi imani da wannan littattafan da aka ba su can baya, kamar Abdullahi bin Salam da mutanen shi da Najashi haka. To akwai su, akwai su, akwai su duk wurin mutum wurin kusan 300. Na'am.
وما أنزل إليكم
Da waɗanda suka yi sun yi imani da sun yi imani da Allah, sun yi imani da abin da aka saukar muku ku na yanzu, shine Alqur'ani. Na'am.
وما أنزل إليهم
Da sun yi imani kuma da abin da aka saukar musu su can, shine Attaura da Injila. Na'am.
خاشعين لله
Kuma suna masu tsoron Allah, masu ƙanƙar da kai zuwa ga Allah. Na'am.
لا يشترون بآيات الله
Ba su yi irin abin waɗancan da suka yi can baya ba na sayar da abin Allah da su karɓi ɗan abin duniya ko ɗan kuɗi ƙanƙani, ba su yaka nan ba. A'a, su ba su sayar da ayoyin Allah ba wanda yake cikin Attaura da Injila, kamar yadda wa'ancan can baya da muka yi maganan su, su suna ɓoye na atin manzo Allah, sifofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda abin da suke samu wurin mabiyansu, domin abin da suke samu wurin mabiyansu shine ke riƙe musu sarautarsu. In suka tona asirin mabiyansu, suka bar bin su, suka bi manzon Allah, ko kuma suka yi dakon manzon Allah su bi shi, to aka ga ba su wani hadiya kenan. To she su suka sayar, shi yasa waɗannan su ba su yi haka nan ba, ba su sayar da shi samanan kalilan da kuɗi ɗan kaɗan ba ko kuma abin duniya ba, ba su ɓoye na atin manzon Allah ba saboda tsoron sarautarsu, ba su yi haka nan ba kamar yadda waɗancan suka aikata. Na.
أولئك لهم أجرهم عند ربهم.
To waɗannan su kuma suna da sakamakon aikin da suka yi inda rabbihim, su ma a wurin Ubangijinsu zai ba su sakamako guda biyu na wancan riko da addinin da suka yi, domin bai tozartar da aikin mutanen kirki. A lokacin nan su ne mutanen kirki, sun yi aiki da wannan littafi. Da wannan ya zo kuma na gaban suka sake wancan, tun da wancan ya ce su sake su zo nan. To da suka sake kuma suka zo nan, da ba su lada biyu, za a linka musu ladan wancan da ladan wannan. Na'am.
إن الله سريع الحساب.
Inna Allah, lalle shi Allah Tabaraka wa ta'ala, sarihul hisab, shine saurin mai gaggawan hisabi ne. An ce zai yi hisabi halitta gaba ɗaya, zai gama hisabi kamar dai da safe zuwa da rana, misali rabin yini kamar na kwanakinmu na nan duniya. Wayansu ma suka ce bai kai, wayansu kuma suka ce ya fi. To abin da ya duka tun da Allah aka ce zai yi shi kenan. An fahimta ko? Na'am, zai yi shi ne. Wani ba wani mutum ke cewa duka duka duniya gaba ɗaya za a yi hisabin shi tun da safe zuwa da rana. Aka ce eh, ai Allah zai yi. Shi ya ce har da Lagos. Shi aka ce eh, har da Lagos. Ya ce I don't believe. Wato shi abin da yake gani a idon shi, wai rigingimun Lagos yana da yawa, wurin shi yake da yawa. An gane ko? Ya ce I don't believe. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Na'am.
يا أيها الذين آمنوا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wayanda kuka yi imani. Na'am.
اصبروا.
Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, kar ku yi irin na kafirai, ku yi haƙuri. Haƙurin nan ku yi shi akan bin Allah. Bin Allah yana da wuya. A yi haƙuri akan bin Allah, a yi haƙuri akan musibu da ke sauka. In an gane daga Allah ne, to a yi haƙuri a haka. A yi koyi da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu da yake cewa idza kanat al-aqdaru min malikil mulki fasiyanu indi ma yasur wa ma yubki. In a iya ma a yi haka. Na'am.
وصابروا.
Ya ce ku yi haƙuri da musibu da suke sauka, ku dangana shi daga Allah ne, ku kai kukan koran Allah, kan ku ce wane yayi, wane yayi, wane yayi, wane bai da wani tasiri. Wa anil ma'asi, kuma ku yi haƙuri ku kame kanku ga barin sabo, shi kuma sai an yi haƙuri an bari. Shi yanda ake haƙuri a bi Allah, haka nan ma a yi haƙuri a bar saba ma Allah.
Kuma a yi haƙuri da musibu da suke faruwa, dole ne a jarabce ka. In Allah na son ka, dole ta sauko ma da jarabta. Na'am.
وصابروا.
Wasabiru, ku ƙara haƙuri, ma'ana ku zama masu dauriya. Kar ku bari in kuna takara da kahurai su ko kuna rigima da kahurai su ko ku gudu ku bar su. A'a, duk abin da zai faru ya faru, ku daure, ku tsaya, ku tsaya tsayin daka. An fahimta ku? Kar ku ja da baya, ku kuma ku zama masu ƙarfin rai. To kaɗan kun ga sun gudu, amma in kuka yi raki to shikenan ya ku gudu ku bar su, sun fi ku haƙuri kenan. Na'am.
ورابطوا.
Warabidu, kuma ku yi tsaye, ma'ana ku ɗaura kanku a cikin ibada kenan. Ku ɗaura kanku, ku yi tsaye akan jihadi. Waɗannan tun daga inda aka ce aminu, tun da ya wallazina amanu isbiru wa sabiru wa rabidu wa taqullaha la'allakum tuflihuna, sufanci kenan duka. In dai ka iya ka riƙe hakan da duka, kai ma kana da wanda ya jagoran da ke gwada maka hanya, kuma ka sa wayannan ma zai gwada maka, ka sa su cikin zuciyarka, shi kenan kai ma ka zama sufi kenan, hanyar sufaye kenan. Dauriya, a yi haƙuri da abin da Allah ya saukar, a yi haƙuri da bin Allah, a yi haƙuri da barin saba ma Allah, a yi haƙuri da duk wani musibu, a daure, a daure, a daure. Duk abin da za ka daure a kan shi ka cimma buri, in dai na alkhairi ne ka daure. Kaka yadda kuna wani ja'in ja da wani kafuri kai ka yi raki. Lokacin yaƙi kenan yanzu ko da babu wani yaƙi, abin da ka sa ma gaba ka sa ma gaba, ka rabu da abin da shi yake ciki. Sannan ku ƙara ɗaura kanku a wurin ijtihadi. Shine jihadi babba, shine ka rene zuciyanka. Ka reni zuciyanka, ko ka je ka gwada maka yanda ake renon zuciya, babban jihadi din kenan. An fahimta ko? Don yanzu babu jihadi da takobi, ko ba haka nan ba? To ka reni zuciyanka. Mu duka muka zama haka nan, lamari ya yi kyau. Amma in ba mu iya mun zama haka nan ba, to kai da wanda bai da kyakkyawan zuciya kullum kun ta faɗa. To ya ka zama irin shi kenan, wataƙila naka na da kyau, in ka tanka shi kai ma ka zama irin shi. Allah kiyaye. Wattaqullaha, ku ƙara tsoron Allah fi jami'il ahwalikum, cikin dukkan halayen, duk abin da kuke ciki ku sa tsoron Allah ciki, akwai nasara insha Allah. In kuka yi haka nan la'allakum tuflihun, in kuka yi haka nan za ku rabauta da aljanna. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nan za mu haɗa karatun Allah ya yarda.
لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله.
لدى المصطفى هبني ردا وقبولا، فقد عزني ليلي إليه وصولا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
عجب كالعيس والماء فوقها، تموت الدماء ما تنال سبيلا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
جد فقري وافتقاري ولا معدي سوى المصطفى الماهي ينيل فتيلا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
بنيت كثيرا فالرجاء يقودني إليه وآثامي تكون قبولا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
أن أوجاج الذنوب ببارني بلا آسر يبقى وجيت رسولا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
عليك صلاة الله ثم سلامه يكون المقفى بالعطاء كفيلا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
عليك صلاة الله ثم سلامه ولست أرى غير رسولي وكيلا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
عليك صلاة الله ثم سلامه فقد ما أسدى إلي جزيلا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
عليك صلاة الله ثم سلامه ملاذي أراه في الخطوب جليلا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
عليك صلاة الله ثم سلامه أنال شفاعتي شفيعي منيلا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
عليه صلاة الله ثم سلامه فتاتر عن صلاة عدولا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
عليه صلاة الله ثم سلامه أدوم بسر الله يزال ذليلا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
عليه صلاة الله ثم سلامه أطيبك حسبي بنعال رسول.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
عليه صلاة الله ثم سلامه إذا مت في الفردوس نلت مقيلا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
عليه صلاة الله ثم سلامه إذا مت في الفردوس نلت مقيلا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
عليه مع الآل الكرام وصحبه على كل حال لا أزال كميلا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Na Maulana Gaus yana ci gaba da yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin diwaninsa wanda ya bar ma almajiransa ko ya bar ma al'umma suna ɗebe kewan zaman duniya da shi, suna ɗebe kewan tunawa da Allah, tunawa da lahira. Na'am, yana cewa da dal Mustafa habli, wato yana roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya Ubangiji, habli ridan wa qabula, Ya Ubangiji Allah, ina roƙonka ka yi min baiwan yarda wa ƙabulan da kuma ƙabuli, wato karɓuwa ladar Mustafa a wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
لدى المصطفى حبلي رضا وقبولا.
In kai mai taurin kai ne sai ka ce a don me bai ce yardan Allah gaba ɗaya ba? A'a, ai manzo Allah shine ƙofa, wa anta babullahi ayyu mar'in atahu min ghayrika la yadkhul. Manzo Allah shine kofan Allah, shi yasa Maulana Gaus ya fi kowa sanin Allah, ya fi kowa sanin manzon Allah ɗin, kuma ya fi kowa sanin hanyar da za a tafi. An fahimta ko? Ya ce Allah ya mai baiwa, ya mai baiwan yarda da ƙabula, karɓuwa ladal Mustafa nan ga annabi sallallahu alaihi wasallam zababben Allah. Na'am.
فقد عزني نيلي إليه وصولا.
Maulana Gausu ya ce naili ilaihi wusula, in samu saduwa ga shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, samu na ga saduwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, faqad azzani, wallahi ya buwaye ni, ya yi mini ƙarfi, ya gajiyar da ni. An fahimta? Saboda shi Allah ka ingiza ni, ka yi mini baiwa. An gane ko? Na.
وذا عجب كالعيس والماء فوقها.
Shi ne yake ba da wani habaici, yake dora wani magana, ya ce wa za a jabu, wannan abu ne mai ban mamaki, abu ne mai ban mamaki, kal'isi wal ma'u fawqa ta mutu zima'an ko.
ما تنال سبيلا.
To wai kamar a ce taguwa ce take ɗauke da kayan ruwa, ga ruwan nan bayanta, amma ta mutu saboda kishi. Ga ta nan ɗauke da ruwa amma ta mutu da kishi. Me ya kawo mata haka? Mata na sabila, ba ta samu hanyar da za ta iya tafi ta sha ruwan nan, ko ba ta samu wanda zai ɗora ta kan hanyar da za ta gane ai ruwa take ɗauke da shi, ga yadda za ta yi ta sha, ba ta samu haka nan ba. Saboda shi Maulana Al-Gaus shi ma bai gwada ya iya ba, ya ce Allah ya yi mai. An fahimta ko? Na.
وقد شد فقري وافتقاري ولم أجد.
Maulana Al-Gaus duka wannan kankan da kai ne, ya ce wa ƙarshen da fakari, ya ce fakari, ya ce talauci na kamar buƙata na. An gane ku? Waftiƙari da bukatoci na ma duka dai hanya ne guda, abu ne guda. An fahimta ko? Na'am. Shadda wa ƙarshen da hakika yayi ƙarfi, ya ƙarfafa, in ba kai Allah ba ba mai min maganin shi.
وقد شد ولم أجد سوى المصطفى الماهي.
Kuma ban samu wala ma'ajir, ban samu wanda yunilu fatilan zai samu min koda zaren nan na cikin ɗan bayan dabinon nan ba, ban samu wanda zai samu min komai ba. Abin da yake nufi kenan suwal Mustafa mahi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mahi dalala mai shafi wa bata.
سوى المصطفى
Na'am.
جنيت كثيرا فالرجاء يقودني.
Maulana ce na yi banna mai yawa, ya ce farrajawu ya kudu, ce ya yi banna mai yawa, wato yana ladabi ne, ya ce ina da laifi mai yawa, amma farraja'u ƙauna na rahaman Allah ya kudu ne, shi ke janna ilaihi zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala.
وآثاري.
Gani kuma alhali asami laifuffuka na ta kunu kubula, ta zama min da baibayi, ta da baibayi ta lalle ko in ba Allah ba ba mai iya maganin wannan. Na'am. Na'am, bismillah.
على أن أوجاج الذنوب بباره.
Maulana Gaus yana cewa la anna awsakh zunubi bi bahrihi, yana ci gaba da cewa dai a bisa cewa dauɗan nan na zunubi da kake gani bi bahari aka dangana shi da tekun nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya qabila asali ko zai wanzu ne ko kuma zai saura ne kamar ba komi ko tambon alaman shi ba ka gani, tekun nan na manzon Allah ya wanke shi gaba ɗaya.
نعم. وجئت رسولا.
Saboda shi na zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wanke ni.
صلى الله عليه وسلم.
Na'am.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
Haka tsira da aminci Allah su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
يكون المقفى بالأتاء كفيلا.
Ya ce al-muqaffa abin bi shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kunu kafina, ya zamo shine mai illa mu ne bil adai da duk abin da za a bani, wato duk abin da zan samu dai in samu ta hanyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
Tsira da aminci Allah su tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
ولست أرى غير رسولي وكيلا.
Maulana al-Gaus ya ce falastu arani, ban zamo ina ganin ko ban taba ganin wakilan wani abin dogaro ba gairu rasul, in ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
صلى الله عليه وسلم.
Shi yasa ya dogara da manzon Allah, manzon Allah ya shigar da shi duk abin da yake buƙata. Na.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
Tsira da amincin Allah su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وقد طال ما أسدى إلي جزيلا.
Ya ce faƙat ɗala ma asda, lalle hakika ya tsawaita, ya tsawaita. Menene ya tsawaita? Ma asda, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake Ko baiwan da ake ta zuba min ya tsawaita ana yin shi gare ni.
صلى الله عليه وسلم.
An gane ko? Jazila kuma gwaggwaba da yawa. Duk wani irin baiwa da kake zato an yi mishi, duk wani irin baiwa da kake zato an yi ma almajiran shi, duk wani abin da kai kake zato kake ganin wani mai wahala ne, in dai ana buƙata to su an yi musu. An fahimta ku? Kuma an daɗe ana yin ji Maulana Al-Gaus, kuma gwaggwaba kuma da yawa an daɗe ana yi, albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
Na'am.
ملاذي أراه في الخطوب جليلا.
To, ya ce tsira da amincin Allah su tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace malazi mafakana shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, arahu jalila.
صلى الله عليه وسلم.
Ina ganin shi shine babba, shi babba ne. An fahimta ko? Fil hudubi, ga dukkan duk wani girman al'amari da in ya same ni, to shi ya fi wannan abin girma. In na sawakewa ne sawake ne, in ina bidan shi ne ya jawo mini kowane irin abu ne. An fahimta ko? Manzo Allah ya fi ƙarfin wannan, don haka ina tawassuli da shi a yaye mini. Na'am.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
Tsira da amincin Allah su tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
أنال شفاعة الشفيع منيلا.
Ya albarkacin wannan tsira da amincin nan, analu in samu shafa'ati shafi, cetuttukan nan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yasa Maulana al-Gaus ya ce cetuttuka? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi zai shafa'atul kubra, wanda cikin shafa'atul kubra nan za a fitar da ceto daban-daban daban-daban. Kowa da aka sani sun yi ceto, annabawa sun yi ceto, salihan bayi sun yi ceto, mutane har ya zo ƙasa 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 an yi ceto, ko ba haka ba? To ba wanda zai iya yi ceton shi shi in manzo Allah ya wannan shafa'atul kubra. Sannan kuma a doddora, a doddora ma wan, a dora ma wannan shi, a dora ma wannan shi. Yasa wannan cetuttukan nan duka na manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
صلى الله عليه وسلم.
Kamar dai aikin shi ne za ku kai je kai wa, kai je kai wa, kai je kai wa. An fahimta ko? Shi ma ya samu wani aya ce zai yi wa ko shi ma ya samu wani daga ciki. An fahimta ko? Na'am, shine abin da yake nema. Na'am.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
Na'am, tsira da amincin Allah su tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
فتختار أنصاري صلاة عدولا.
Na'am. Ya Rasulullahi, ka zaɓa min ansari mataimaka. Mataimaka na ka zaɓan min su, wato su zamo saratan shugabanni ne a dole kuma adilai, kuma haka suke. Haka suke ko? To yan zaɓi kenan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dama ya ce bai da kowa sai wanda mai gaira maminka a tani ko? Shi yasa maganan kenan. Na'am.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
Na'am, tsira da amincin Allah su tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
أدوم بذل لا يزال ذليلا.
Na'am, adumu ya ce albarkaci wannan tsira da aminci in dawwama bizilli a cikin wani irin inuwa, wanda wannan inuwa nan la ya zalu zalila, bai gushewa, yana ba da inuwa ne kullum, inuwan da bai gushewa, irin dai inuwa aljanna da ake misali. Su tun nan duniya suna ciki an yi musu, kuma Allah ya yi. Na'am, albarkacin manzo Allah. Na'am.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
Na'am, tsira da amincin Allah su tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
أطيع كهزوي في النعال رسولا.
Ka hazwina. Na'am, udi'u rasulan, zamo ina mai bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai da kafa, kamar me ka hazuwa binne ali, kamar madan farin takalmi yanda yake, ko kuma ka ce da madan farin takalmi da yake manne da takalmi, ko kuma yanda takalmin ka ke bin ka duk inda ka daga yana tare da kai, yana manne. To ya zamo haka nan ina bin manzon, ni ma in zamo mai bin manzon Allah. Shikenan ka samu haka ai ka gama komai ko? Shi ake buƙata. Na'am.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
Tsira da amincin Allah su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
إذا مت في الفردوس نلت مقيلا.
Maulana Al-Gaus ya ce idza mitu, idan na mutu, idan na bar duniya, niltu maƙilan, samu kailula irin kwanan rana ko kwanan bayan asuban nan mai daɗin nan, in samu in yi shi fil firdaus, a cikin firdaus. Wanda yake kaga irin maganan ga kamar dai ba shakka shi firdausin yake ciki. An fahimta ko? Ya je can ya yi ɗan kwanan shi na kailula. An fahimta ko? Na.
عليه مع الآل الكرام وصحبه.
Na'am, tsira da amincin Allah su tabbata ga alayensa masu tsarki masu girma da sahabbansa masu tsarki masu girma.
على كل حال لا أزال كميلا.
A kowane hali la azalu, kar in gushe, kamilan ina cikakke na. Kar in samu wani tawaya a wani wuri akan abin da nake. Kuma haka ne yayi, yana riƙe yana tsaye yanda yake, har bai tawaya ba ta wurin halittar shi, bai tawaya ba ta wurin aikin shi, bai tawaya har ana cewa ma ran kwanciyan shi na jinyan da ya yi na ƙarshe ma bai ƙare bai kan gadon ma sai da ya yabi annabi sallallahu alaihi wasallam aka fito da wannan. Dan haka kaga ya tabbatar da duniya bai fita cikin hankalin shi ba, yana cikin hankalin shi, yana garau.
Kuma abin da yake yi aka fi sanin shi da shi yabon manzon Allah nan yana yi, ya yi shi na ƙarshe tukuna ya bar duniya. Allah ba mu albarkacin su. Sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu anhu. Malumin mu Allah saka musu da alkhairi, shahidan mu Allah saka musu da alkhairi, iyayen mu Allah saka musu da alkhairi. Kuma Allah ya muna albarka ya ba mu albarkacin su. Allah sa mu rabu da su lafiya, ya ƙara musu lafiya, ya ƙara musu lafiya. Wayanda suka gabata cikin su, Ubangiji Allah ya kan lahiransu. Wanda suke halin rayuwa, Allah ya ma rayuwarsu albarka, ya sa su ma su gama da duniya lafiya. Mu kuma da muke bin su, Allah ya sa mu bi su mu gama da su lafiya. Albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
حي على الفلاح.